Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cafke wani tsoho mai shekara 70 da ake zargin ɗan bindiga ne a Zaria. Aƙalla maniyyata sama da 4,000 ne daga jihar Kaduna da za su yi aikin hajjin bana aka kammala jigilarsu a jihar. Daga ƙetare, miliyoyin 'yan Sudan na fuskantar barazanar yunwa saboda yaƙin da aka shafe sama da shekara ɗaya ana yi, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya wato MDD. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 28 ga watan Zulƙida shekara 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan Yunin shekara ta 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sadiya Abdulrahman Ibrahim. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cafke wani tsoho mai shekara 70 da ake zargin ɗan bindiga ne a Zaria. Rundunar ta kama dattijon ne tare da wasu mutum huɗu wanda ake zargin ɗan unguwar Tudun Jukun ne a garin Zaria. Jami'an tsaro sun cafke shi biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu a kansa. Kakakin rundunar jihar Mansur Hassan ya ce an ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da bindigar gida da harsashe guda uku daga hannun wanda ake zargi, bayan bayanan sirri da suka samu game da yunƙurin wani ɗan bindiga da ake zargi. 'Yan sanda a yankin sun kama mutumin mai shekara 70 a duniya daga Tudun Jukun a Zaria. Aƙalla maniyyata sama da 4,000 ne daga jihar Kaduna da za su yi aikin hajjin bana aka kammala jigilarsu a jihar. Kashi na ƙarshe na maniyyatan sama da 300 sun tashi tare da Amirul Hajji na jihar kuma Sarkin Lere, Injiniya Suleiman Umar, da sauran jami'ai. Jirgin Max Air da aka ware ne domin jigilar alhazan Kaduna ya kammala jigilar tasu. A halin da ake ciki, Gwamna Uba Sani ya yaba wa jami'an hukumar jin daɗin alhazai bisa jajircewarsu wajen ganin an samu nasarar aikin hajjin 2024. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tasha albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, miliyoyin 'yan Sudan na fuskantar barazanar yunwa saboda yaƙin da aka shafe sama da shekara ɗaya ana yi, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya wato MDD. Rikicin tsakanin dakarun sojan Sudan da na gamayyar ƙungiyar tawaye ta RSF ya tilastawa mutum miliyan 9 guduwa daga gidajensu, abin da hakan ke nufin akwai masu yawa da ke fama da yunwa mai tsanani. Ana siffanta faɗan na Sudan a matsayin yaƙin da aka manta da shi saboda yadda yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza da kuma na Rasha da Ukraine suka fi jan hankalin duniya. Sai dai kuma ƙungiyoyin ba da agaji na gargaɗin zai iya haifar da mummunan bala'in yunwa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Wani cewa rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cafke wani tsoho mai shekara 70 da ake zargin ɗan bindiga ne a Zaria. Aƙalla maniyyata sama da 4,000 ne daga jihar Kaduna za su yi aikin hajjin bana aka kammala jigilarsu a jihar. Daga ƙetare, miliyoyin 'yan Sudan na fuskantar barazanar yunwa saboda yaƙin da aka shafe sama da shekara ɗaya ana yi, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya wato MDD. Karin maganar mu a yau cewa yake, dariya ba so ba ne. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tasha albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.